Allah ya sa da Fatima nake magana. Abin da ya ce mata kenan ta amsa ni ce. Ya ce, to ni ma ni ne Usman, ina jiran ki a ƙofar gida tun da yau an min izinin zuwa. Tsaye ta iske shi jikin motarsa yana danna handset, gabanta ya faɗi. Hasken fitila ya haske mata shi tun daga sama har ƙasa. Ƙananan kaya ne a jikinsa za su yi tsawo ɗaya da Dr. Khalifa. Sajensa ya ƙayatar da fuskarsa. In bar da haka ba za a kira shi mai kyawun fuska ba. Ya amsa sallamar da ta yi masa cikin fara'a ya ce, Gimbiya Fatima, kin wahalar da ni da yawa. Da kin san yacce nake fama da tunaninki a zuciyata da kin tausaya min, ba ki min wannan jan ran ba. Ita dai bata san abin da za ta ce masa ba. Ta yi shiru kanta a ƙasa ya ci gaba. Fatima, ina fama da matsananciyar soyayyarki a zuciyata. Don Allah ki bani haɗin kai, ina buƙatar ki cikin rayuwata. Ina da damuwa mai yawa. Ta yi wal da ido a lokacin ne suka haɗa ido. Ban fahimci abin da kake nufi ba. Ya gyara tsayuwarsa ya ce, Fatima, na san kin san uwa ɗaya uba ɗaya muke da Jidda. Na yi aure na shekara 2 da suka wuce a nan Kano. Matsalar da na samu ita ce matata Farida ba ta san me ake kira aure ba. Ina nufin duk wasu haƙƙoƙin miji da suka rataya wuyan mace Farida ba ta san su ba, ko kuma ta san su ba za ta sauke ba ne saboda dalilin da ita ta sani. Abin da ke faruwa a gidan Usman ba ya yi wa kowa daɗi a danginsu, saboda fitinar matarsa ta yi yawa. Ko da yake tun kafin auren an sha gaya masa gidan da yake neman aure ba gidan tarbiyya ba ne. Mahaifiyar su Farida sai abin da ta ce da babansu yake yi, kuma a haka a tarbiyyantar da ɗiyanta mata. Usman ya watsar saboda soyayya da ya sa ransa. Hajiyar su Farida tana da tsananin son abin duniya. Son da Farida ke ma Usman ne ya sa ta amince za ta ba shi, yayin da ɗabi'un gidan ke damun iyayen Usman. Babansa ya ce ba zai yi aure ba sai ya samu aiki. Bayan ya samu aikin aka yi bikin inda babansa ya ba shi gidan da suke ciki a Zoo Road. Da farkon auren an mori soyayya, a cikin wata na uku kacal da auren Usman ya fara fuskantar matsala da Farida da yawa. Ta tattara mai ƙawayen banza a gida, kodayaushe gidansa cike da 'yan mata, wani lokacin har da zawarawa da matan aure irin ta waɗanda suka fi ƙarfin mazajensu, sai yawon gidajen ƙawaye. Abin takaici wasu 'yan matan har da samarinsu ke zuwa ɗaukar su a taya su hira a shiga har falonsa. Girke-girken abinci abin takaici ba zai zo ya samu gidansa ba baƙi ba, sai dai ya shige ɗaki ya zauna. Ya yi ƙoƙarin yin haƙuri ya kasa, ya shiga nuna wa Farida rashin dacewar abin da take. Ranar da ya fara mata magana fiddo da ido ta yi ta ce, ina ruwanka da su man, ka dubi fa yacce suke girmama ka amma ka ce su daina zuwa. Ni kaɗai zan dinga zama a gidan nan ga unguwa shiru. Ni ban saba zaman kaɗaici ba a gidanmu, sai dai ka yi haƙuri. Daga nan ta shiga yin allurar hana ɗaukar ciki ba da saninsa ba. Ta daina zama a gidan, ta daina mishi abinci sai ran da ta ga dama. Ya yi ya yi ya saita ta ta ƙi. Shi ne dalilin da ya sa ya fara tunanin aure don ya samu sauƙi ta wani ɓangaren. Lokacin da ya furta a gidansu kowa ya yi murna saboda tausaya masa da halin da yake ciki. Sai dai abin fargabar wacce mace zai aura a zauna lafiya da Farida, a yacce ba ta da kunya nan ta raina kowa. Shi ma ɗin bai san wa zai aura ba, ya mai da hankalinsa ga addu'a. Kwatsam ya ɗora idonsa a kan Fatima. Lokaci guda ya ji wani salon soyayyar da bai taɓa jin ta ba. A gidansu ya ganta wataran ta zo gun Jidda. Bayan tafiyarta ya kira Jidda ya sha kunu yana tambayar ta shin Fatima ta tsaida mijin aure ne? Ta yi ɗan jim ta ce, yaya son ta kake? Ya ce, son ta nake yi ko ba za ta amince min ba. Ta ce, ko ban sani ba, amma dai ina fargabar hakan, zan sanar da ita. Fatima ta shiga zuciyar Usman ƙwarai da gaske. Ya shiga addu'ar Allah ya mallaka mai zuciyarta, don yana hangen maslaha a tare da aurenta. Allah ya taimake shi aikin da yake fafutukar nema Abuja ya samu a wannan satin. Fatansa idan Fati ta amince ya tafi da ita su zauna a can, ya bar Farida ta ƙarata a Kano. Ya bar Fatima a gidansu zuciyarta ba wani kwantawa ya da auren Usman ba. Ta kwanta tana tunanin yaya za ta yi kenan. Washegari da yamma Barista Nuruddin kuma ya zo da tasa buƙatar da ta fi na Usman zafi, lamarin da ya sa ta ji kamar ta yi ta kuka saboda damuwa. Ya ce, Fatima, ina fatan saƙona ya zo gare ki. Allah ya jarabci zuciyata da tsananin soyayyarki da buƙata mai zafi a kan aurenki. Ina fatan zan samu haɗin kanki. Kwarjinin barista ya hana ta haɗa ido da shi. Hasali ma ba ta san abin da za ta ce masa ba. Ta dai cije ta daure ta ce, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ya ɗan ji sanyi a ransa ya murmushi ya ce, kenan kin amince da soyayyata Fatima? Ta yi ɗan jim zuciyarta dai ba za ta ce a'a ba, idan kuma ta ce i ta yi ƙarya. Ba ta sake cewa komi ba ya wuce gaba ta yi mai rakiya ya ce, Fatima, ban san abin da kika fi so ba ballantana in kawo miki. Ga waɗannan kuɗin ki saya duk abin da ranki yake so.
Ta dubi sabbin kuɗi a razane ta ce, "Ina zan kai wannan kuɗin, Barista? Don Allah ka bar su, ni ban buƙatar komi." Ya ce, "Ni ma ban ce kina buƙata ba, na ba ki ne a matsayin kyauta kuma ba a mayar da hannun kyauta baya. Na haɗa ki da girman Allah, ba don ni ba ki karɓa." Hannu biyu ta sa tare da risinawa ta karɓa ta ce, "Na gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi." Ya lumshe ido ya ce, "Na ji daɗin wannan addu'ar taki." Zai shiga motarsa kenan Malam ya dawo daga unguwa. Fatima ta shige gida da sauri, yayin da Barista ya zube a gun yana gaida shi. Da fara'a Malam Musa ya amsa tare da ƙara masa godiya a kan namijin ƙoƙarin da ya musu a kotu. Ya ce ba komi, sai dai ya zo ne yana son Fatima kuma ya ji ta bakinta ta amince. Taimakon da yake son a masa shi ne a ba shi ita da wuri don tafiya ce a gabansa. Malam ya ce ba komi, ya ba shi kwana 2 zai neme shi. Bayan tafiyar Barista Malam ya shiga gida da kuɗin da ya ba su masu yawa, ga waɗanda Fatima ta shigo da su. Inna ta ce, "Wallahi Malam ni kam na ƙagu a aurar da Fatima a huta da waɗannan fitinannun. Wannan zuwan da ake wannan ya zo da ƙatuwar mota, gobe ma wani ya zo, an ɗau ido an sanya mana a unguwa. Ni dai ta fidda wanda ta fi so tsakanin lauya da Usman a ɗaura auren a kai ta kowa ya huta." Malam Musa ya ce, "Ni ma abin da nake buƙata kenan, a yau ɗin nan za ta gaya min wanda take so." Fatima na kuka ta ce, "Don Allah Baba ku yi haƙuri, zuwa da safe zan yi istikara, duk wanda Allah ya zaɓa min shi ne zaɓina, ni kam ba ni da zaɓi, duk inda aka ce Allah an gama magana." Gaba ɗaya ta kashe musu jiki, dole suka ƙyale ta. A wannan daren Fatima kwana ta yi tana kai kukanta ga Allah tana roƙon ya zaɓa mata mijin da zai fi alkhairi a gare ta. Ita da mutum biyun nan ta kwana a zuciyarta. Amma da Usman ta tashi ba Barista ba, shi ta ji ya fi kwanciyar mata a rai, duk da cewa shi yana da mata. Amma hakan ta ji shi, ta ji ta fi son shi. Don haka kai tsaye ta sanar da babanta cewa ya ba Barista haƙuri, ta tsayar da Usman a matsayin mijinta. Suka sanya mata albarka tare da fatan Allah ya sa hakan shi ne mafi alheri a tare da su. Duk 'yan gidan su Usman fatansu Fatima ta amince ta auri Usman saboda ba ƙaramar damuwa ba ce da shi a gidansa ba kamar Jidda wacce duk ta fi kowa tsanar Farida. Ko gaisuwa ba ta haɗa su, har Faridan ta daina zuwa komi na danginsu, ita ma ba mai zuwa inda take, dama ba haihuwa take ba. Ta miƙe ƙafa ne tana abin da ta ga dama. Lokacin da ya samu tabbas daga mahaifin Fatima cewa an ba shi ita ya turo manyansa, hannu ya ɗaga yana wa Allah godiya. Nan da nan aka kai kuɗin aure aka sa ranar aure nan da sati 4. Ɗaurin aure da biki gaba ɗaya. Ya shirya wa Fatima gida da lefe mai ban mamaki. Har aka kusan biki Farida ba ta sani ba, domin yanzu yawonta ya ƙara kaimi, tunda Juma'a kawai Usman ke zuwa Kano ya koma Abuja ran Lahadi. Sai da ya rage saura kwana 3 kacal ɗaurin aure wata ƙawarta Nafisa ta zo gidan da yamma ta ce da ita, "Farida, anya ko kin san me ke faruwa da ke? Na ga ƙiba ma kike yi, ba ki san tashin hankalin da ya tunkaro ki ba." Farida ta yi mata wani irin kallo na rashin fahimta ta ce, "Me kike nufi?" Nafisa ta buɗe jaka ta fiddo katin ɗaurin auren Usman da Fatima ta ɗora mata a cinya ta ce, "Karanta a nan za ki fahimci me nake nufi." Farida ta tashi zaune. Hannu na rawa ta ɗauki kati, ganin sunan mijinta ya sa ta ƙwalalo idanu ta ce, "Nafisa, ina kika samu wannan katin?" Ta ce, "A gari mana, ana nan ana ta raba wa jama'a na gayyata. Ni na san tunda baki mana zancen ba jiya a gidan Hajiya Ladidi na san baki sani ba." Gumi ya dinga keto wa Farida ta kasa motsi, sai numfashi take fitarwa da ƙyar. Daga bisani ta tashi ta ce, "Nafisa, bar masa gidansu zan yi." Nafisa ta ce, "Wannan shi ne aikin banza harara a duhu. Kina zaton yanzu kina gaban Usman ne? Idan ma kin tafi cewa zai yi ya huta. Tashi za ki yi yanzu mu je gidan su amaryar mu ci mutuncinsu, mu yi musu kaca-kaca, mu firgita su ta yadda ba za ta yi sha'awar shigo miki gida ba. Shi kuwa baƙin munafikin idan ya dawo ki nuna mai hauka ki ganar da shi kurensa ta yacce zai shiga taitayinsa. Dole a fasa auren." Farida ta zauna daram a kan wannan shawarar don jin zuciyarta take yi kamar za ta fashe. A cikin motar da Usman ya siya wa Farida suka fito tare da Nafisa. Farida ce ke tuƙawa fuskarta a tamke kamar za ta fashe. Tana ci gaba da ɗaukar shawarar Nafisa har suka isa ƙofar gidansu Fatima, kasancewar Nafisan ta binciko komai. Cike da isa suka shiga. Suka yi sa'a Fatima ce kaɗai a tsakar gida tana wanke-wanke. Mamaki ya kama ta ganin mutane sun shigo musu gida ba sallama. Farida ta nuna ta da yatsa ta ce, "Ke ce Fatima?" Ta ce, "Eh ni ce, lafiya?" Kawai Fatima bata ankara ba ta ji Farida ta cafko mata wuya riga da ƙarfi ta jijjiga ta ta ce, "Ni ce Farida matar Usman, idan ma baki san ni ba yau ki ganni, ki san ni, ji na ya fi gani na.
Inna ta fito da gudu daga banɗaki tana salati, ta ce, "Ke 'yar nan, lafiya za ki zo har gida ki yi mana tijara?" Farida ta saki Fatima ta nuna Inna da yatsa ta ce, "Ke yi min shiru munafuka, idan kina neman kai da wannan figaggiyar 'yar taki ne ki kawo ta gidana ku sha mamaki, kwaɗayayyu kawai." Fatima ta yi tsalle ita ma ta damƙi Farida. Inna ta riƙe ta ta ce, "Ƙyale ta Fatima, duniya ce, duk abin da ka yi za a yi maka. Kishiya dai duk bala'inta za a mata gida, sai dai in kin shiga ta kashe ki, jahilar banza da wofi." Nafisa ta ce, "Ai ba cewa muka yi kar ta shigo ba, mun fi son ma ta shigo mu nuna muku su waye mu, shi ya sa yanzu muka fara zuwa har gida mu sanar da ku." Farida ta ce, "Ga ku ga gidan Usman nan, daidai ku shigo ku gani idan kuna tsammanin barazana muke muku." Suka fice a fusace suka shiga mota. Farida ta fisga da ƙarfi suka fita daga layin suna ƙyaƙyata dariya. Ƙarfe 3n yamma Usman ya shigo gidan, a gajiye yake sosai saboda yau shi ya tuƙa kansa. Tun daga hanya yake tunanin yacce zai fuskanci Farida da maganar aurensa. Duk abin da ake ciki ya sha alwashin yau zai sanar da Farida. Tun da aka fara batun auren tunanin da yake kenan, bai son tashin hankali. Ga shi ita kuma a nan ta ƙware. A falo ya same ta, bai yi mamakin ƙin amsa mai sallamar da ta yi ba, don haka shi ma bai kalle ta ba ya wuce da jakarsa zuwa ɗakinsa. Ya shiga wanka. Farida ta shigo a zafafe, zuciyarta kamar wuta don tsabar bala'i hatta idanuwanta sun yi jawur. Idanuwanta suka fara dira kan wayarsa ta ɗauka, hoton Fatima ne ya fara yi mata maraba. Ta sha ado ta yi kyau abinta har ba a magana. Wato ma har akan sikirin Usman yake ɗora hoton Fatima. Ba ta yi tunanin komai ba ta ɗaga wayar ta doka ta akan tayil ta tarwatse gaba ɗaya. Daidai lokacin Usman ya fito wanka. Hankalinsa ya tashi da ya ga ɓarnar da Farida ta yi masa. Ya zuba wa wayarsa ido mai tsadar gaske ya rasa abin da zai ce mata. Sai ya tsuguna zai kwashe sim ɗinsa, ta daddage ta hankaɗa shi ta ce, "Wato ma ka maida ni mahaukaciya, ba ka da lokacin kula ni ko?" Ya tattara ta ya watsar gefe guda ya ce, "Ba ki da hankali wa zai saurari marar hankali? Abin da zan gaya miki ki gaggawar shiga hankalinki tun kafin ki jawo wa kanki abin da za ki zo kina nadama." Cikin ɗaga murya ta ce, "Akwai nadamar da ta wuce na aurenka da na yi? Ka cuce ni ka ci amanata. Ban taɓa zaton kana cikin munafukan maza ba sai yau." Saukar mari mai ƙarfi ta ji a kuncinta wanda ya gigita ta, ta fita da gudu ta ɗauko wuƙa. Ganin haka ya sa ya murɗe ta zai amsa wuƙar, ta ja wuƙar da ƙarfi ta zuge mai hannu, jini ya fara zuba. Duk da haka sai da ya karɓe ya ce, "Ba ki da hankali Farida, ba ki da hankali." Tafiyar su Farida da Nafisa gidan su Fatima aka yi jigum, ana tunanin wannan baƙon bala'i. Fatima kuka take tana faɗin, "Inna ba zan iya da wannan masifaffiyar matar ba, na fasa auren Usman, don Allah ki kira shi a waya yanzu ki gaya masa na fasa aurensa ya zo ya amshi komi nasa ya zauna da matarsa. Kina ji har cewa take sai ta zamo ajalina." Inna ta ce, "Ke ba komi, irin barazana ce, yau kika fara jin inda aka yi irin waɗannan abubuwan? To ki dogara ga Allah, matar Usman ba kowa ba ce a kan wasu matan, don duk abin da ka yi wa wani ya ninka naka kuma an ga ƙarshensa, haka duniya ta gada."